Lokacin da mutum ya mutu, ya riga ya rabu da gangan jikinsa, ruhinsa ya tashi zuwa ga abin da Allah Ubangiji ya hukunta. To daga nan idan an kai shi kabarinsa, ana kai shi kabarinsa, ruhinsa zai dawo, yana jin sautin takalmin wanda suka bisne shi a kabarinsa, yana jin sautin takalminsu lokacin da suke juyawa. Duk wani masoyi da ɗan uwa da aboki da makusanci, kowa ya riga ya juya baya, ya barka daga kai sai halayenka. Idan alkhairi ne, to mutum zai tarar da alkhairi, idan kuma sharri ne, mutum zai tarar da sharri. Saboda haka mutum ko babu komai yayi tanadi ma wannan ramin da za a je a ajiye shi a cikin wannan rami din shi ɗayansa. Wa yuslamu fihi mahjuran wahidan hunalika fi na'imi aw al-iqabi wa aidu ruju'i man dafanuhu anhu ahata bihi shuhubul igtirabi. Bayan da an je an mika mutum shi ɗayansa, wahidan mahjuran, ta iya yiwa yana cikin azaba, ta iya yiwa kuma yana cikin ni'ima. Bayan jim kaɗan da dawowan wanda suka bishine shi, shikenan sai mala'iku su sako masa, kowa ya zo masa da irin tambaya, suna masa tsawa: man rabbuka, kamar yadda za mu karanta a gaba, ma dinuka, man nabiyuka. To idan mutum ya samu ya amsa, to ya samu dace wanda Allah ya ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu zalimin. Allah Ubangiji yana tabbatar da muminai da magana wanda yake tabbatacce, shine kalmar shahada, shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, fil hayatid dunya, a rayuwar duniya, wa fil akhirati, haka a lahira, a kabari in an tambaye su da su samu tabbaci. Dama a duniya ƙarshen ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to kaga alaman ƙarshe yayi kyau kenan in ka shiga kabari.